Kowa matsoraci baya zama gwani. Ba na mantawa sanda muka tafi muka samu doctor award ɗinmu a Benin. Mun bar Najeriya tun daga nan ƙasa Najeriya muka tafi har wata ƙasa, muka je muka yi rayuwa a wannan ƙasar, muka koyo ilimi daban-daban. Da mun zauna a ƙasar mu iyaka Najeriya, na za mu iya tafiya wani gurin har mu je mu ga meye al'adarsu, ya suke yin rayuwarsu. Sai na ga a wannan gari mata ne, mazajen yawanci suna gida, su suke fita su je su yi aiki su nemo kuɗin su, kuma mazajen su zo su zauna. To me zai hana mu 'ya'yanmu Hausawa iyaye su bar su a gida? Saboda al'adarmu ta ce ka karramta mace, ka aje ta a gida, tana kusa da kai, kana ganin abin da kai, saboda addininmu na Musulunci da ya nuna mana cewa lalle a yi tarbiyya, a koya tarbiyya. Amma zamani ya zo ya wa kanta tarbiyya, iyaye su wa 'ya'yansu tarbiyya, amma lalle zama a gida bai kama mace ba, saboda matsaloli da ake shiga na yanayi na aure da yanayi na sake-sake da.